Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. Za mu ɗauko sabon shirin ne daga Kano, inda wakilinmu Jafar Mustapha Sarina yake tafa da rahoton ziyarar coci da 'yan uwa na dandalin matasa suka kai wa Kiristoci a garin. Gashi ɗauke da cikakken rahoto.
A ci gaba da bukukuwan Kirsimeti da Sabuwar Shekara, dandalin matasan Harka Islamiyya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaky na Da'irar Kano sun kai ziyara ga Kiristoci domin taya su murnar Kirsimas a unguwar Sabon Gari da ke birnin Kano. An kai ziyara ne a cocin Hosanna Baptist Church. Da matasan sun isa ne da misalin ƙarfe 6 bakin cocin, nan masu tarbar baƙi na cocin suka fito suka tarbe su, suka shigar da su, suka ba su wurin zama. Da isa an fara gabatar da abubuwa na addu'o'i kamar yadda suka saba gabatarwa a lokacin Kirsimas. Bayan gama gabatar da addu'o'i, ɗaya daga cikin jagororin cocin ya gabatar da 'yan uwa ga su mabiyansu na cocin, da yake cewa wannan da kuke gani 'yan uwa ne musulmi almajiran Sheikh Zakzaky suka kawo mana ziyara domin taya mu murna da wannan rana ta haihuwar Yesu Almasihu. Bayan gabatar da 'yan uwa, an gabatar da fasto ɗin cocin, Rabaran M.A. Atiku. Da farko ya bayyana jin daɗinsa da murna, da ya ce tun da yake bai taɓa yin Kirsimas irin wannan ba, wacce ya samu ziyartar 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky. Ya ce ko da yake bai yi mamaki ba, domin shi Malam Zakzaky mai son gaskiya ne kuma mai gaskiya ne, duk mai son gaskiya yana son sa. Ya yi wa Sheikh Zakzaky addu'a. Ya yi wa Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa addu'ar samun lafiya. Bayan kammala jawabin fasto, an gabatar da wakilan matasa sun gabatar da maƙasudin wannan ziyara, inda a jawabansu suke cewa Sheikh Zakzaky ya samar da wannan ziyara ne domin kyautata alaƙa tsakanin 'yan uwa musulmi da Kiristoci. Bayan kammala jawabinsu, an miƙa kyauta ta littattafai ga fasto ɗin cocin. Daga nan kuma aka gabatar da mawaƙa harka suka gabatar da waƙe-waƙe na Yesu Almasihu, inda su ma mabiya cocin sun ji daɗin waƙe-waƙen nan suka fito suka ta liƙa musu kuɗaɗe. Bayan kammala jawabai da sada zumunci da yin hotuna, an raba walima, daga nan aka yi bankwana. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Dr. Sunusi Abdulkadir ya ziyarci Potiskum ta jihar Yobe domin gabatar da Maulidin Hatama. Wakiliyarmu Ummu Abiha Zakariya tana wajen, gata da cikakken rahoton wainar da aka toya a taron.
An yi gagarumin katamar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Potiskum a ranar Asabar da ta gabata na 25 ga watan Disamba a shekara ta 2021. 'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na garin Potiskum suka gabatar da gagarumin katamar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taron ya gudana ne a harabar makarantar Fudiya Potiskum, jihar Yobe. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na yankin Kano, wato Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki ne ya kasance babban bako a wajen. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alkur'ani mai girma, sai rundunar Shahid Qasim Sulaimani, Intizarul Imamul Mahadi, Harisawa, Safinatin Naja, Kashafatul Imam Mahadi da ɗaliban Fudiya suka gabatar da faretin girmamawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abun abin burgewa da ƙayatarwa, sannan 'yan caji-caji, taekwondo da 'yan tamsiliya suka gabatar da nasu bajintar. Daman tun da safe dandalin 'yan uwa ɗalibai, wato Academic Forum, suka gudanar da gasar quiz, spelling, musabaka da wasu gasa, inda aka tsara gasar halka-halka, kowace halka ta kawo wanda zai wakilce ta, inda aka miƙa kyaututtuka ga waɗanda suka zo na ɗaya zuwa na uku, sun karɓi kyautarsu kamar yadda aka tsara. Daga nan sai Sheikh Muktar Wali, Malam Abubakar Muhammad Baba da kuma Malam Adamu Jajimaji suka gabatar da jawabai akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a taƙaice. Bayan an dawo daga sallolin magariba da isha, mawaƙan harka Islamiyya ne suka ƙawata wajen Da waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam masu daɗin gaske. Daga nan sai aka gabatar da Alhaji Garba Ahlul Baiti, shugaban kwamitin Aitamu Ali Muhammad, wanda suke taimakawa 'ya'yan 'yan uwa waɗanda suka rasu mutuwar al'ada ba shahada ba, inda ya bayyana manufa da hadafin wannan kwamitin. Sai suka raba kayayyakin makaranta irin su takardu da yunifom ga yaran. Kai tsaye sai aka gabatar da wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizullah na yankin Potiskum, wato Malam Ibrahim Lawan, don ya gabatar da babban baƙon mai jawabi a wajen, wato Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki. Shehin malamin ya fara ne da taya 'yan uwa murna na wannan haɗuwa saboda Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya yi magana akan falalar salatin Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Sai ya kawo darajojin manzon Allah da kuma ɗimbin falalar da ke tattare da yin salatin Annabi. Ya yi jawabi mai gamsarwa game da umarnin jagora na a yafi juna, a haɗu a yi aiki tare kuma don Allah. Ya bayyana kalaman jagora dalla-dalla. Bayan kammala jawabinsa, sai aka saurari jawabin godiya daga Alhaji Baba Uba, sai aka mayar da abin magana ga Dr. Sunusi, inda ya rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Umma Abiha Zakariya, Potiskum, jihar Yobe, Nigeria.
Wakilinmu Musa Suleiman Bala yana ɗauke da rahoton saukar Alkur'ani mai tsarki da aka gudanar a Madrasatul Sa'adatul Abadiya Littafizul Qur'an da ke Malali, Kaduna. Malam Musa, mu je zuwa.
اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Taron, wanda aka gabatar da shi ranar Lahadi a filin masallacin Idi da ke unguwar ta Malali Kaduna, ya samu halartar jama'a da dama. A jawabinsa a taron, Sayyidi Ali Sheikh Dahiru Bauchi ya yaba wa malaman makarantar saboda irin namijin ƙoƙarin da suka yi wajen kula da yaran da aka ba su amana. Baya ga bayyana mu'ujizozin Alƙur'ani, Sayyidi Aliyu ya yi kira ga iyaye su sake zage damtse wajen kula da ilimin 'ya'yansu, ya kuma sanya wa yaran albarka. Ɗaliban da aka yaye sun yi karance-karance a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Iyaye da suka halarci taron sun bayyana matuƙar gamsuwarsu da irin karatun da 'ya'yansu suka yi, sun riƙa yi musu ruwan kuɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV.
Da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen wannan shirin a wannan lokacin. A madadin duk waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, ni Aliyu Sale ke cewa mu haɗu a lokaci na gaba.